Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni hatta ko a sadaka, cewar ko wani wakafi da za a yi ko wata wasiya da za a yi ta alkhairi, kada mutum, duk da cewa za ta amfane ka a lahira, amma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya cewa a yi tsaka-tsaki, a yi tsaka-tsaki, kar a huce gona da iri, kar a kuma yi ƙwauro, kar kuma a yi ɓarna. Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda zai wasiya ko zai bari a ce a dukiyarsa a wani abu da shi, sai ce a sulusu a sulusu khair, a ba da sulusi ɗaya cikin uku. In za ka ɗaya cikin uku, sai ce ɗaya cikin uku ma yana da yawa. To ku duba hatta abin da ya shafi alherin da mutum zai yi, ko da ya mutu yana samun ladansa, amma sai aka ce kada ka wuce ɗaya cikin uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya ce dan fa ka bar 'ya'yankan Allah ya baka wadata, suna cin wadata, ka bar musu gado su wadatu su ma ya fi alkhairi bisa ka bar musu, ka bar su su zama suna barace barace da maula a gun mutane. Har Allah subhanahu wataala a wata ayar ce ya ba da umarni ya ce a ci a sha, ya ce wa kulu wa sharabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ku ci ku sha, shi ya ba da wannan umarnin. Sai ya ce lallai fa amma ka ku yi barna, dan Allah baya ƙaunar masu barna.